Har yanzu dai gadar Fanda na ci gaba da zama barazana ga masu bin wannan babban titi zuwa Maiduguri, duba da yadda ramin da ke jikin gadar Fanda ya kashe hannu ɗaya na babban titin, wanda hakan ya sanya dole ake bin hannu ɗaya. Duk da kiraye-kirayen da al'umma ke yi na ganin mahukunta sun shiga cikin lamarin na gyara ramin da ya ci jikin babbar gadar da ta haɗa titin garuruwa da dama, amma abin ya ci tura, ko kuma ma a ce an yi buris da halin ko in kula ga rayukan al'umma. Gadar dai ta haɗa hanyoyin garuruwa da dama, ko ma a ce har da jihohin gabashin Najeriya, inda duk saurinka kuma duk gudunka, da zarar ka zo wannan waje sai ka jira direban da ke tahowa ta gabanka ya wuce sannan kai ma ka huce. Ƙarin wani tashin hankalin ma shine inda a cikin wannan makon wata mota ta yi awon gaba da ɗaya daga cikin dirarruka uku da aka sanya a hannun da ramin ya zaizaye wannan gada, wanda hakan ya ƙara bayyana irin hatsarin da wurin yake da shi. A baya dai mun kawo muku rahoton cewa riftawar ramin da ke jikin gadar Fanda na barazana ga rayukan direbobi da fasinjoji da ma duk wanda suke bin wannan hanyar da ke kan gadar. Shi dai wannan rami ya shafe kusan shekaru 4 zuwa 5, amma tun a wancan lokacin ake ta kiraye-kirayen waɗanda abin ya shafa da su gyara wannan ramin da ke jikin gadar, amma suka yi buris da lamarin, wanda har ta kai ga ya cinye hannu ɗaya na wannan babban titin da ke kan gadar ta Fanda, kuma yake barazana ga rayukan jama'a. Yaura TV ta sake ziyartar wurin kuma ta sake ganewa idonta halin da wannan hanya take ciki, inda kuma ta tarar da hannu ɗaya ake bi a kan titin da ke kan gadar ta Fanda. Wakilinmu ya zanta da wasu da suke yawan kai kawo ta kan wannan gada, ciki har da direbobi da fasinjoji. Ga dai abin da suke cewa.
Gaskiya ne wannan, domin wannan matsalar gada ɗin nan, ni kaina na yi report akan cewar sama da shekara guda akan cewar wannan gada ta karye saboda tausayawa rayuwa. To amma mahukunta sun ki ɗaukar mataki, gashi gadar ma har ta kusa gutsurewa ga baki ɗaya. Kirana kuma ga al'umma mabiya wannan hanya Maiduguri Road, wacce ta haɗa hanyar Jigawa, Maiduguri, Bauchi, Yobe zuwa Gombe, Adamawa, Taraba da kana har zuwa Kamaru ma. In direba ne kai, ka yi taka tsantsan wajen bin wannan hanya, domin ta karya, hannu ɗaya ake bi, sai ka kula akan wannan hanya. Kuma kirana ga gwamnati, dan Allah dan Annabi ta gaggauta zuwa ko ta rufe hanyar nan, in ma gyara ba zai yiwu ba, ta rufe hanyar ma a samu salama saboda salwantar rayukan jama'a.
Gashi na ga kuna aiki yau da kullum a wannan waje, kuma gashi ita wannan gada a yanzu haka ta shiga wani cikin mawuyacin hali. A matsayinka na direba da kuke aiki yau da kullum, me za ka ce a game da wannan gada?
Yau gwamnati ta taimaka don Allah ta gyara mana hanyar nan. Don wallahi hanyar nan ta mutu, to kuma ta kai mun ga matsala. Don ma gabar dai Kano ta gabar dai ta ga matsala wallahi. Ya kamata gwamnati ta duba mu da idan rahama, ta taimaka ta gyara mana hanyar nan don Allah dan Annabi.
Wani kira za ka yi da gwamnati kan ta kawo ɗauki wajen gyara wannan gada a kan lokaci?
Yau kiran da zan mata, don Allah ta gaggauta kawowa ɗauki, domin kaga damunan nan gahi abubuwa gahi yanzu ran nan ma saura kaɗan wani kuma hina ya faɗa. Allah ne ya taimaka bai faɗa ba. Idan Allah ta taimaka ta kawo gudunmawa, ta kawo ɗauki da gaggawa da Allah, saboda abin ya wura kirin hannu ɗayan ma yanzu yana nan yana motsi ya kusa rusa.
Fasinja wadda nake bin wannan hanya kusan kullum sai na bi ta, kuma muna cikin mota kuma, amma gurin nan yana kawo mana barazana. Da ana iya hucewa, amma wawa keken rami an zo an sa wasu wato durarruka guda uku, amma a cikin wannan sati ɗaya daga cikin duran ma wata motar ta zo ta yi awon gaba da shi. To mu abin da muke ji, ba ma yanzu ba, za a iya yin ruwa da daddare. Idan aka yi ruwa da daddare, idan ruwan ya kawo wannan ramin ya rubta, to ba a san irin rayukan da za a rasa ba. To muna kira ga gwamnati, gwamnatin tarayya, gwamnatin jiha, gwamnatin ƙananan hukumomi, da kai da ma mai ruwa da tsaki da abin da ya shafa akan hanyar daga Fanda zuwa Jigawa, Yobe, Maiduguri, ina ne wannan hanya fa duk duniya ma an san wannan hanya. To kuma idan wannan hanyar, wannan gada ta kare, to gaba ɗaya harkokin jama'a gaba ɗaya ya tsaya cik, harkokinsu na kasuwanci, tafiye-tafiye duk ya tsaya. To muna kira ga gwamnati, in bata sani ba to yanzu fa ta sani. Ruwa fa ake ciki yanzu, muna cikin watan September, har October kuma ba za a ɗauke ruwa ba. To idan dai ruwan nan ya sake zuwa, tunda yanzu kusan rabin ramin fa ya rubta kwata-kwata, yanzu ko a kafa kake abun fa sai a hankali. Saboda haka mahukunta, ku tuna fa Allah shi ya ba ku wannan dama. To idan dai tunda Allah ya ba ku wannan dama, to ku yi amfani da wannan dama ku gyara mutane domin a ceto rayukan miliyoyin al'umma, dan miliyoyin al'umma ne suke bin wannan Hanya ba dare ba rana. Saboda haka mu dai kiran da muke yi kenan, gwamnati ta duba da idan basira da idan rahama ta zo ta taimake mu a gyara mana wannan gurin. Ba ma so fa yanzu a yi asarar rayuka, dan rayi fa ƙwaya ɗaya tak aka rasa shi. A matsayinka na shugaba kana da haƙƙi akan wannan al'amarin, me zaka ce wa Allah?
To bayan jin ta bakin masu bin wannan hanyar da ke kan gadar ta Fanda, domin gudun kada a yi tuya a manta da albasa, mun yi ƙoƙarin jin ta bakin ma'aikatar ayyuka ta jihar Kano, amma ba mu samu jin ta bakin su ba kan wannan lamari, amma da zarar sun buɗe baki sun magantu za ku ji mu da su. Fatanmu dai a nan shine gwamnatocin da abin ya shafa da masu ruwa da tsaki su shiga cikin lamarin domin kawar da waccan barazana ga rayukan al'umma da ke bin gadar Fanda suke fuskanta, domin dama dai al'ummar ce ta kai su matsayin da suke kai. Mai rahoto Abbas Yakubu Yaura, Yaura TV.